Kai na ɗauka ka tausaya kanka, saboda Allah ya riga ya maka hukunci tuntuni. Duk mutumin da ya ci kuɗin marayu, Allah ya ce wannan kawai ya cuta barbal. Marayu sun ma Allah ya isa tun daga duniya Allah ya maka hukunci. Dalili, saboda da haram kake rayuwa. Duk rashin lafiyar mutum a zaune yake sallah ko a kujera, amma saboda rayuwa kake yi da haram da ƙazafi, Allah ya maka hukunci. Sallah ma yanzu akan gado kake a rigingine, baka iya yi akan kujera ma. Kashi a fo kake a ɗaki a ɗauka a saka, saboda Allah ya maka hukunci. Sallah ba aka je kai jagora a gidan wani babban mutum a kan titin State Road. Bayan an gama sallar ka tafi, ɗan ƙanwarka ya zo ya ce mana wasake sallah. Muka ce me? Yace babana ne, amma da haram yake rayuwa. Mu masoyan sarkin Kano Muhammadu Sanusi, tuttuli ga sako, billahi allazi la ilaha illa huwa, tuttulin APC, ko mu ko kai, babu gudu ba ja da baya, ko ta ware ko ta warayi. Idan ka ce kule, mu masoyansa mun ce tas. Tuttulin Gandujiya, na ji saƙonka, amma ban yi mamaki ba. Wanda bai san ka ba shi zai mamaki, domin ka gina rayuwa ka kwata-kwata ka rayu akan haramun. Wa yake goyon bayan ka? Wa zai nemi goyon bayan ka? Ai duk wanda isanka ya kana goyon bayan wani, to wannan mutumin ya kamata a tausaya masa, domin a tarihi duk wanda ka runguma ka goyi bayan sa lalacewa yake. A siyasance ka goyi bayan ta kai sai da kai shi rami na siyasa. Tuttuli, ka goyi bayan Ganduje, kafin ka je gunsa mutumin kirki ne, amma illa farko da ya fara samu da goyi bayan sa, sai gashi an kama shi na sadara aljihu. Tuttuli, da goyi bayan Ganduje sai da Ganduje ya je rami yanzu na siyasa. Tuttuli, da goyi bayan Nasir Gawuna sai da ka kai shi rami na siyasa. Shi sa da muka ga cewa ka ce kai ka ɗau tsohon sarkin Kano mai martaba Aminu Ado Bayero, muka ce ayya, kadara ta hau mai martaba sarki marabus, domin sai ka kai shi kawai shi ma na rayuwa. A goyi bayan ka a wata hujja? Sarkin Kano Muhammadu Sanusi yana goyon bayan irin ku ne? Kai duk Kano in dai irin irin ka ne, wace irin goyon baya yake nema ko da goyon ta wuce da Allah ya bashi? Na farko dai yana leka a ɗakinsa a zaune, ya fito ya fata-fata da ku sai da kai gwamnati ƙasa. Yau a cikin ɗakin da ya gina a gidan sarkin Kano a nan yake kwana. Na biyu, yau a fadar da ya gina a cikin ta yake zama. Na uku, wanda kuke goyon baya ko mai unguwa bai san ɗa ba ko daga kimanta na hakimi, to dan me za a goyi bayan ka? Babban goyon baya da sarkin Kano Muhammadu Sanusi daga ahadin marigayi mai martaba sarkin Kano Ado Bayero ya wuce wannan mai martaba sarkin Kano Sunusi samu. Na farko dai yanzu a duk ɗan uwansa ba shi da irin da marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim, yau zuri'arsa gaba ɗaya suna tare da sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Wannan da kai da su ya foni. Na biyu, a duk cikin aminansa da abokanansa ba wanda ya kai mai girma marigayi Alhaji su mai tawazar dan masanin Kano, yau zuri'arsa kaf suna tare da Muhammadu Sanusi. Na uku, ɗan uwansa amininsa kuma duka madakin Kano Cigari, idan ana magana su su ne ake gani a ga an ga marigayi sarkin Kano Ado Bayero, yau zuri'arsa kaf suna tare da sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Sannan duk gidan hijira na Kano suna tare da shi, madakin Kano Yolawa suna tare da shi, makaman Kano Jobawa suna tare da shi, sarkin dawaki mai tuta Danejawa suna tare da shi, sarkin ban Kano dan Mazawa suna tare da shi, shamakin Kano yana gurin Muhammadu Sanusi, ɗan riman Kano yana gurin Muhammadu Sanusi, Sallama Kano yana gurin Muhammadu Sanusi, sarkin dogaran Kano yana gurin Muhammadu Sanusi, babban zagin sarkin Kano yana tare da Muhammadu Sanusi. To wai da me ake sarki? Wata goyon ba ake nema a gurin gaya mana? Amma kai na ɗauka ka tausaya kanka, saboda Allah ya riga ya maka hukunci tuntuni. A Qur'ani Allah ya faɗa, duk mutumin da ya ci kuɗin marayu, Allah ya ce wannan kawai ya cuta barbal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ce a tausaya maka. To ka ci kuɗin marayu tuttuli, marayu sun ma Allah ya isa tun daga duniya Allah ya maka hukunci. Dalili, saboda da haram kake rayuwa. Duk rashin lafiyar mutum a zaune yake sallah ko a kujera, amma saboda rayuwa kake yi da haram da ƙazafi, Allah ya maka hukunci. Sallah ma yanzu akan gado kake a rigingine, ba ka iya yi akan kujera ma. Kashi a fo kake a ɗaki a ɗauka a saka, saboda Allah ya maka hukunci. Sallah fa aka je kai jagora a gidan wani babban mutum a kan titin State Road. Bayan an gama sallar ka tafi, ɗan ƙanwarka ya zo ya ce mana wasake sallah. Muka ce me? Yace babana ne, amma da haram yake rayuwa. Ba ku da sallah. Muka sake sallah. Kwanan nan ko wata 3 ba a yi ba, ka zo gidan wani mai sarauta za ka taya shi murna a sarauta, yara su kwakwaɗa maka mari. Na riƙe su na ce ka na saka a mota tuttuli. Ya mutumin da yake rayuwa da haram zai karo da jikan Muhammadu Sanusi? Ya mutumin da yake rayuwa da haram zai Kano Da jikan Abdullahi Bayero? Ya mutumin da yake rayuwa da haram zai karo da jikan Muhammadu Abbas? Jiya zama kai a unguwarku kake rantsuwa, Tutuli na APC, kake cewa ba za a yi taro ba saboda wanda kuka yi Allah da su a Abuja sun ce ba za a yi ba, mu kuma muka ce Allah muke so a yi, ba a yi ba. Tutuli, ka ci kunya. Amma ina so in gaya maka, na tafi ne a hankali, da ba wannan amsar zan baka ba, na shirya maka amsa, amma yau auren ɗaurin aure na da yan uwanka kannan ka sun riƙe ni alfarma, wallahi dan su na shafe ka yanzu. Amma daga yanzu, Tuttuli na APC, kasancewa mun ja layi, mu masoyan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Tuttuli, ga sako, billahi allazi la ilaha illa huwa, Tuttulin APC, ko mu ko kai, babu gudu ba ja da baya, ko ta ware ko ta warayi. Idan ka ce kule, mu masoyansa mun ce tas.